Wannan ne kasafin kuɗi mafi yawa a tarihin Najeriya, inda ya zarta na shekarar 2022 da fiye da kashi 15, wanda aka gabatar fiye da naira tiriliyan 17 a bara.
I'm very pleased to be here today to present the 2023 budget proposals at this joint session of the National Assembly.
Na yi farin cikin kasancewa a nan yau don gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2023 a haɗakar majalisun dokokin ƙasa. Wannan shi ne karo na ƙarshe da zan gabatar da kasafin kuɗin Najeriya a gaban majalisun dokokin ƙasa. Shugaban majalisar dattijai da na wakilai, kamar yadda nake yi wa wannan zama bayani kan kasafin kuɗi na ƙarshe, bari na fara da yin tuni kan wasu nasarori da muka samu a shekaru 7.5 da suka gabata a ɓangarori guda biyu masu mahimmanci na ayyukan raya ƙasa da sha'anin gudanar da mulki.
In just two important areas of critical infrastructure and good governance.
Sai dai duk da bashin da ke kan ƙasar nan, kasafin kuɗin bana yana da giɓin da sai gwamnatin tarayya ta haɗa da rance za ta cike fiye da rabinsa, wanda ya kai tiriliyan 12. Ita ma ministar kuɗi Zainab Shamsuna ta ce gwamnati za ta cike giɓin ne ta hanyar ciyo bashi da kuma sayar da wasu kadarorin gwamnati. Al'umma da yana bayyana mabambanta ra'ayoyinsu kan kasafin kuɗin.
Ana bin mu 4.8 trillion bashi, again za mu karɓa 12 trillion bashi. Abin ya yi yawa.
Idan an ciyo bashi ba wani abu ba ne ba, amma kuma idan an ciyo bashi ya kamata a ce ɗan ƙasa ya gani a ƙasa, kuma bayan ya gani a ƙasa, yanzu kamar education, yanzu ga education mu yanzu ga mu nan student ne a gida an ban ma ƙasa sabida babu 'ya'yansu a ciki, don haka ma an yi budget ɗin ma ƙarshe 'ya'yansu a cikin budget ɗin za a kai su waje, mu kuma an ban ma nan budget ɗin ma ba abin da yake ƙarar da mu, kuma ba za mu gani a ƙasa ba. Education sun ɓata mana shi.
Gaskiya lamari na gaskiya ban gamsu ba, sakamakon ga issues da yawa ya kamata a sa a ciki ba a sa su a ciki ba. Level na haraji da ake biya zai karu, tsadar rayuwa za ta karu, wanda ma a yanzu mutane ba su san yaya wasu suke rayuwa ba.
Ko mai masana tattalin arziki ke cewa kan batun ciyo bashi don cike kasafin kuɗin? Ga abin da wani masanin tattalin arziki Dr. Abdul Nasir Tudun Yola ke cewa.
Ganin cewa already Najeriya tana cikin halin haula, bashi ya ci hawuyanta. So wannan ƙarin bashin kamar zai sake taɓarɓara al'amuran tattalin arziki. Musamman muka duba da cewa a budget ɗin wancan shekaran kaso mai tsoka kusan zan iya tana 30 ko zuwa 30 da wani abu na budget ɗin yana biyan bashi ne da shi. To kin ga wannan zai hana abubuwan more rayuwa, domin duk kuɗin da gwamnati ta samu za ta dinga biyan bashi ne, kuma yanzu aka ƙaru wannan bashin to haka abin zai kasance.
Shi kuwa Abdulrazak Ibrahim, masanin tattalin arziki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, cewa ya yi hanyoyin da za a bi wajen samun kuɗin kasafin za su ƙara jefa al'ummar ƙasar nan cikin mawuyacin hali.
To yana nufin kenan za a sake samun hauhawar farashi a Najeriya, sannan kuma za mu ci gaba da fidda makudan kuɗaɗe da yawa wajen shigo da kaya daga ƙasashen ƙetare. Muna shigo da kaya kaɗan amma muna fidda makudan kuɗaɗe. Kuma farashi zai ci gaba da hawa saboda idan kika duba yanzu a wannan kasafin kuɗin da zai fito da shekara mai kama za su sake karya naira da kimanin naira 25 da kwabo kusan 30 a duk dala ɗaya. Saboda haka ba ƙaramin kuma baya ba ne, ko da sun yi ƙarin albashi da aka ce za a yi kara mai kama, to fa ƙarin albashin da aka yi hauhawar farashin zai tafi da wannan ƙarin, ma'aikata ba za su amfana ƙarin albashin da aka ce za a yi ba.
To kamar wane mataki ne idan aka ɗauka za a iya samun rage raɗaɗin faruwar wannan abubuwan da ake hasashe?
A su sake duba shi wannan kasafin kuɗi a rage shi yadda ba sai an ciwo bashi ba, idan mata kama a haƙura da wasu manyan ayyuka da aka sani a cikin shi a haƙura, sannan kuma a dawo a yi tunanin yaya za a inganta hanyoyin da za a samu kuɗin shiga, alabashi idan shekarar ta zo kuɗi ya samu daga baya a yi tunanin in ma za a kawo wani aiki da za a yi sai a yi.
A dai jawabin nasa, shugaba Buhari ya ce dangane da matsalolin da suka durƙusar da jami'o'in ƙasar nan, gwamnati ta ware naira biliyan 470 a kasafin kuɗi don sabunta tare da inganta albashin malaman makarantun gaba da sakandare. Ƙungiyar ASUU dai na buƙatar fiye da naira tiriliyan 1, inda a baya ta yi watsi da tayin naira biliyan 150 da gwamnatin tarayya ta yi mata. Sai dai masana na ganin wannan kuɗi ba lallai su yi wani tasiri wajen kawo ƙarshen matsalolin da ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ke fuskanta.
Ba. Ga ra'ayin Dr. Mai Nasara Kurfi, masani a ɓangaren ilimi.
A ɓangaren mu, kusan abubuwan da muke magana a kai wanda ya jawo yajin aikin malaman jami'a, akwai abin da ya kira revitalization fund, wanda watakila wayannan kuɗin suna ci. In dai za a iya ware kuɗin kuma za a yi amfani da su ta yadda ya kamata, babu shakka zai dan inganta ilimin jami'a ɗin bakin gwargwado. Amma da abin da ke buƙata ya fi haka, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya take magana cewa ya kamata kowane budget a riƙa ware kashi 23% domin ba mu ilimi. To kin ga idan aka ware, aka magana miliyan 470, ba wasu kuɗi ba ne wanda suka ta kara ya karya, ganin yawan jami'o'in da ke Najeriya, kuma yana magana gaba ɗaya a makarantun gaba da secondary school wanda suka hada da university da polytechnic da kuma College of Education.
Shugaba Buhari ya kuma ce cikin kasafin kuɗin an ware fiye da naira biliyan 15 ƙarƙashin shirin gwamnatin tarayya na kula da makarantu, wato Safe Schools Declaration, ta hanyar bin matakai na zamani don samar da yanayin koyo da koyarwa mai inganci a makarantun ƙasar nan. A ra'ayin Dr. Idris Salisu Rogo, malami a Jami'ar Bayero, ya ce sanya kuɗin abu ne mai kyau da zai taimaka wa ilimi.
Abin da ya sa muke dan doubting din wannan gwamnatin, kika kalla da yawa daga cikin abubuwan da suke sawa a budget, za su ce za a yi kaza, za a yi kaza, kuma a ƙarshe sai ka ga an zo maganar budget performance din 50% na abin bai kai ba. Ga kuma tsari na matsaloli na cin hanci da rashawa da ya addabi wayannan tsare-tsare, wannan yasa muke da
Wannan dai shine kasafin kuɗi na ƙarshe da shugaba Buhari ya gabatar yayin da yake shirin kammala wa'adin mulkinsa na biyu a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 da ke tafe. Abin jira a gani dai shine gyare-gyaren da majalisun dokokin za su yi wa kasafin kuɗin da kuma hanyoyin da za a samo kuɗin da za a aiwatar da abubuwan da kasafin kuɗin ya ƙunsa. Aminu Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.